Barkanmu da wayewar garin wannan weekend ɗin. A yau muna tattare da sirrika masu inganci a shirinmu na Gyara da Kanku. Yau za mu yi magana akan tumatir ne, ba za mu tsawwala ba, ba za mu kuma ɗauke shi da nauyi ba. Kamar yadda kowa ya sani, tumatir ɗaya ne daga cikin jinsin yalo, amma ana ɗaukarsa a matsayin ganyayyaki saboda antacid. Ana ƙiyasta cewa tumatir ya kai kala 600 a duniya. Tumatir yana da amfani a jiki gwargwadon yadda mutum zai ji ya kuma kiyaye. Yakan taimakawa wajen kawar da ƙwayoyin cutar da suke cutar da jiki ɗan adam. Yakan dawo da nishaɗin, sannan kuma ya dawo da ƙoda yadda zai yi aiki kamar yadda ya dace saboda vitamin A da C mai dama a cikinsa. Yakan yi aiki a matsayin sinadarin wanke ciki da hanji. Yakan kawar da wahalar da ciki yake fama da ita wajen markaɗa abinci. Sananne ne cewa tumatir ya ƙunshi iron, wanda yake fama da fatar ko fatarar jini zai iya shan jus ɗin tumatir ko ya ci ɗanyensa. A haka kuma za mu ɗan bar ku dangane da bayani akan menene tumatir, sannan kuma za mu ba ku wani sirri wanda tumatir yake ɗauke da shi. Uwar gida, ki gwada yau sirrin ruwan tumatir ne, ki markaɗa tumatir biyu, ki zuba ruwan a cikin ƙwai uku, ki sa magi da albasa, ki soya yayi ruwa-ruwa ki ci. Shi ma yana saukar da ni'ima sosai da saka jin daɗin auratayya, sannan hakan yana saka gogewar fata. Ba ke kaɗai ba ma, oga ma za ki iya bashi. Muna buƙatar cikin shirinmu na Gyara da Kanku, idan kun samu ku tura ma 'yan uwanku domin su ji su ƙaru don samun auratayya mai inganci da lada. Sakamakon in babu zaman lafiya da samun inganci da farin ciki, akan samu matsaloli, akan kuma samu rugujewar aure a wannan zamanin. Uwar gida, ku gyara da kanku, sannan ku taimaki junanku, ku kare kanku daga fushi da yawan faɗace-faɗace idan gari ya waye. Naku a kullum Autar Soyayya YouTube channel, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun wasu sirrikan a tattare da mu.